Inda aka ƙona wa'inda aka ƙona ko?
Nan an ƙona wasu ne.
Nan an ƙona mutum ɗaya. Wannan kuma bargon da suke lulluɓe da shi ne wanda suke bacci.
Wannan shine bargo.
Wanda cikin wanda aka kashe. Nan kuma wannan tamfol ɗin nan fa waje yake da.
Al'umma, kamar yadda kuke gani a yanzu cikin wannan ɗakin da kuke gani, nan aka kashe al'umma kusan bayan Allah kusan mutum shida waɗanda aka gudanar da kisansu a jiya a nan garin Maradun, a nan Jibiya, ƙaramar hukumar mulkin Maradun. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo mana ƙarshen wannan. Kuna gani?
Shin Jibiya sunan garin? Jihiya, Jihiya.
Jihiya. Nan ne ƙaramin a Jihiya, a ƙaramar hukumar mulkin Maradun.
Matsalar tsaro matsala ce da ke ci gaba da ci ma al'ummar jihar Zamfara tuwo a ƙwarya da ma al'ummomin jihohin arewa maso yammacin Najeriya baki ɗaya. A kullum gwamnatoci suna ci gaba da faɗin cewa suna iya ƙoƙarinsu domin kariyar rayuka da dukiyoyin al'ummarsu ta hanyar ɓullo da shirye-shirye da kuma dabaru mabambanta domin ganin cewa al'ummar tasu sun kwana da idonsu biyu. Wanda duk da haka a kullum 'yan bindigar suna ci gaba da shiga lungu da saƙo cikin al'umma inda suke yi masu kisan ɗauki ɗai-ɗai. Wanda ko a cikin wannan makon waɗannan 'yan bindiga sun shiga ɗaya daga cikin ƙauyukan ƙaramar hukumar mulkin Maradun, inda sun ka yi ma al'ummar garin kisan gilla ta hanyar kashe wasu da ma ƙona wasu da rayukansu. Wanda a kan haka ne mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Malam Mani Malam Mummuni, ya ziyarci wannan gari inda ya jajanta ma al'ummar wannan yanki tare da shan alwashin cewa a kullum gwamnatinsu tana ci gaba da faɗi tashi domin ganin cewa ta yi iyayenta domin al'ummar jihar Zamfara su kwana da idonsu biyu. Wanda a wurin da yake jawabinsa, mataimakin gwamnan ya bayyana cewa da ikon Allah wannan aiki da 'yan bindiga ke yi ya kusa zama ƙarshe, domin suna ɓullo da wannan hanyar ce ta hanyar ƙoƙarin ganin cewa sun jawo hankalin gwamnati domin ta yi sulhu da su, wanda ya bayyana cewa su kan gwamnatinsu ba za ta taɓa yin sulhu da 'yan bindiga ba. Don haka a kullum za ta ci gaba da biyar dukkanin hanyoyin da sun ka dace domin ganin cewa sun yaƙi a wannan annoba. Ga dai cikakkiyar zantawar da, ko in ce, ga dai cikakkiyar da shi mataimakin gwamnan jihar Zamfara ya miƙa saƙon ta'aziyyar tasa ga al'ummar wannan ƙaramar hukumar mulki.
Wannan tamfol ɗin nan fa waje yake da.
Al'umma, kamar yadda kuke gani a yanzu cikin wannan ɗakin da kuke gani, nan aka kashe al'umma kusan bayan Allah kusan mutum shida waɗanda aka gudanar da kisansu a jiya a nan garin Maradun, a nan Jibiya, ƙaramar hukumar mulkin Maradun. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo mana ƙarshen wannan. Kuna gani?
Shin Jibiya sunan garin? Jihiya, Jihiya.
Jihiya. Nan ne ƙaramin a Jihiya, a ƙaramar hukumar mulkin Maradun.
Wannan kuma bargon da suke lulluɓe da shi ne wanda suke bacci.
Wannan shine bargo.
Wanda cikin wanda aka kashe. Nan kuma inda aka ƙona wa'inda aka ƙona ko?
Nan an ƙona wasu ne.
Nan an ƙona mutum ɗaya.
Ina tsaye nan cikin baƙin ciki da juyayi da tausayi ga abin da ya faru gare mu a nan.
Kamar muka samu labari jiya da dare, misalin ƙarfe 12, muka buga ma uban ƙasa da emir da hukuma ga abin da ke faruwa gare ku. Kuma suka gaya mana da safe cewa ga abin da ya faru, kuma ɓarayin nan sun wuce. Muka ga bai dace mu ƙara kwana guda ba, ba mu zo nan gare ku ba. Komi dare ko ruwa ake yi, duk da an tashi da ruwa a Gusau, sai kusan 11 aka bar ruwan, shi sa muka bari sai da muka yi juma'a muka taso. Amma da zai kai dare sai mu iso nan insha Allah. Abin da ya same ku ya same mu. Wallahi, wallahi, wallahi rantsuwa uku na yi. Mu da Allah ba mu wannan gwamnati tun daga mai gidana Dr. Dauda Lawal da ni, in ya kama a shiga daji da mu, a yi abin da duk aka yi, wallahi muna iyawa.
Allah ya saka muku da alheri.
Kuma wannan abin da ke faruwa, mu abin da mun ka ɗauka wani abu ne na su hito na hito ganin mu ji tsoro, mu taho mu ce a zo a yi sulhu. Su ci gaba da abin da suka saba. Ba maganar sulhu gare mu. Mun yarda da Allah, mun dogara ga Allah, mun san Allah na ake ƙarshen wannan abu. Ai ba aiki suka yi na lada ba, ba aiki suka yi na neman lada ba, aiki ne na zalunci. To da su da Allah. A madadin gwamnatin jihar Zamfara, shine mai jagoranta Dr. Dauda Lawal, ya umarce ni da in zo in miƙa ta'aziyyar mu gare ku. Muna maku gaisuwa na 'yan uwanmu da muka rasa mutum bakwai. Jiya mutum huɗu, yau ga hanya mutum biyu mace, mata. Biyar, yau mutum biyu. Wannan to sun zan bakwai kenan. To mun umarci kantoma ya tabbatar da an sha mai ga motocin sojoji a tai a duba gawa nan, duk inda aka kama a ɗauko su a zo don a yi masu wanka, a yi masu sallah kamar kowane musulmi. Allah ya ji kansu. Allah ya rahamsar da su. Su kuma mutum 14 da ke asibiti, Allah ya ba su lafiya. Muna neman Allah ya kawo gudunmuwar shi. Uku asibiti, 16 a daji. Su kuma Allah ya dawo da su lahiya. Kuma in Allah ya yarda, wanda muka taho nan haka za mu waɗancan 16 inda suke, mu ga ya muka iya yi da su don su dawo gidajensu.
Allah ya saka mana alheri.
Ku dai ci gaba da mana addu'a. Ku dai ci gaba da mana addu'a. Ku dai ci gaba da mana addu'a ba dare ba rana. In Allah da sai mun kai ƙarshen wannan abun. Muna roƙon Allah ya kawo sauƙi ga waɗannan abubuwan. Muna roƙon Allah cikin ikon shi ya tsaya mana ga dukkan lamuranmu. Mutanen Jibiya, ina ƙara maimaita ta'aziyyarmu da jajenmu cikin baƙin ciki gare mu ga juna ga abin da ya faru a madadin gwamnatin jihar Zamfara. Allah shi kare mu gaba ɗaya. Allah ya tsare mu gaba ɗaya. Mun gode, mun gode da muka same ku nan, muka same ku kuma cikin imani da Allah ya kawo mana wannan abu. Da haka za mu bar ku cikin mutunci da imani, Allah ya ƙara kare ku, ya kare mu gaba ɗaya. Mun gode, mun gode, sai ku ji saƙon mu insha Allah. Mun gode ƙwarai.
Ta Maradun, kun dai ji jawabin muƙaddashin gwamna, Honorable Mani Malam Mumuni Masari Mudi Matawallen Bukkuyum, wanda ya gabatar a madadin gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal. Da wannan nake ganin a gurguje sai mu addu'a a rufe, sai mu lallaɓa mu koma. Sai liman.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Allah muna roƙonka, Allah ka yaye mana waɗannan masifu. Waɗannan manyan baƙi da suka zo yin ta'aziyya, ladan da ake samu ga ta'aziyya, Allah ka ba su lafiya. Allah ka maida su gidajensu lafiya. Shugabancin da suke bisa mu, Ubangiji Allah ka taimake su. Allah kada ka ba su da dabarunsu. Ubangiji Allah ka dora su ga dabarun da za su ci gaba ga jihar Zamfara. Ubangiji Allah, wannan matsala ta tsaro, Allah ka yaye mana ita. Ya Allah, muna roƙonka, ka yi alƙawarin duk wanda an ka zalunta, Allah kana biyan buƙatu.
Kana karɓa addu'a ta Allah, an zalunce mu, Allah an kashe mana ƴan uwa, Allah an zubar da jinin ƴan uwan mu, Allah an kwashe mana dukiyoyi, Allah an hana mu biɗa abinci. Ubangiji Allah ka gani, Ubangiji Allah ka isa muna. Ya Allah kai mana mahita albarkacin. Ya Allah, duk waɗanda adda hannuwa da waɗannan matsaloli, Allah ka san su. Ubangiji, yadda suke wace gidajen mutane, Allah ka wace nasu gidajen. Yadda suka mai da ƴaƴan wasu marayu, Allah ka mai da nasu ƴaƴan marayu. Ya Allah, yadda suka mai da matan wasu jawari, Ubangiji Allah ka mai da nasu matan jawari. Allah muna roƙonka Ubangiji Allah ka muna mafita jihar Zamfara. Allah ya kawo mana ɗauki, Allah ka tausaya mana, Allah ka yaye mana wannan masifa. Ubangiji Allah, waɗanda sun karasu Allah ka bi shahada su. Ni'imar da kai alƙawarin kana ba shuhada wa Allah ka sanya su ciki. Sauran ƴan uwa waɗanda a can, Ubangiji Allah ka musu tsari, ka musu mahita albarkacin Alƙur'ani. Ya Allah muna roƙonka Allah ya kare mu, kare mu sauran garuruwan, Allah ya tsare mu ga sharrin waɗannan mutanen azzalumai. Ya Ubangiji Allah ka mana kariya da jasu wa rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil
alamin. Da suke magana ko? A'a. Ku jira ni ina zuwa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ya muke da hankuri? Jama'a, assalamu alaikum. Ya muke da hankuri? Jama'a, sannu. Ai mai sauran. Babu komai ba. Abin da ya sa da muku da mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. Mai daraja mukaddashin gwamnan jihar Zamfara, Honorable Mani Malam Mumuni Masamar Mudi Matawallen Bukkuyum, babban uban ƙasar Maradun, Alhaji Bala Iskaya, hakimin wannan gari na Jihiya da sauran al'umma wannan gari, assalamu alaikum. Ba tare da ɓata lokaci ba, kamin mu gabatar da abubuwan da ya kama a nan wurin, za mu so liman ya buɗe mana da addu'a.
وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Waɗannan manyan baƙi da Allah kawo ku lafiya, Allah shi maishe ku gidajen ku lafiya. Allah, waɗannan masibu na zamani, Allah ka yaye mana su. Allah san Allah wanga abu na zamani ne. Allah ka kawo shi kuma Allah ya yaye mana shi albarka Alƙur'ani. Kuma Allah taimake ku, ya taimake mu. Allah ka sauke mana, Allah ka ba mu zama lafiya, ka ba mu lafiya, zama lafiya, masu lafiya Allah shi ƙara musu lafiya. Waɗanda ba su lafiya da nan gida da na asibiti, Allah ka san su, Allah ka ba su lafiya. Da sabo kushewa, tsoho kushewa ta musulmi da mata da maza da tunani tun daga haji da zakwa su, Allah gafarta masu. Mu da sauran rayuwa, Allah ka wa rayuwar mu albarka. In kuma cikawa ta to, Allah ka samu cika da imani, ka tashe mu da imani, ka tashe mu da Islama. Allah, wannan duniya duk wata rikita, Allah ka samu ƙari mana musulmi. Ubangiji Allah shi muku albarka. Mun ji daɗi duk an gaishe mu, mun gode, Allah saka muku da alheri. Albarkacin Alƙur'ani, barkacin bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته.
Mukaddashin gwamna, zan gayyato ainihin uban ƙasar, babban uban ƙasar Maradun, Alhaji Bala Iskaya, domin ya gabatar da ɗan takaitaccen jawabinsa. Mai girma uban ƙasa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai daraja muƙaddashin gwamnan jihar Zamfara, Alhaji Mani Muni Matawallen Bukkuyum, da permanent secretaries da SSA nasu wanda suke tare da su, jama'a jiha, assalamu alaikum. Kamar yadda kuka ji, mun ba ku takaitaccen lokaci, ma ba mu samu labarin za su ba sai bayan jima ya bugo cewa za su. Mu muna ganin bai kamata su zo ba, dare ya riga ya lokaci saboda sanin yanayin ɓangaren. Amma duk da haka suka ce lalle tun da abin ya faru lalle dole su gan ku, su jajanta muku bisa ga abin da Allah ya kawo. Shi yasa shi muka shigo muka zo tare da shi, sai ya zo ya gan ku, ya muku ta'aziyya a madadin mai daraja gwamna wanda yake baya nan. Kun san in ba da irin lalura ba, da wuya wani shigo nan. Gaskiya. Ko kuma mun shigo ba mu shigo nan ba saboda matsaloli na tsaro. Mai daraja gwamna, ina son in gabatar da kai gare su don musu ta'aziyya.
Allah shi gafarta wa marigayan nan, Allah ya ji kansu, Allah shi musu rahama. Farko mun ba da report na cewa mutum biyar ne na rasu, amma daga baya sai aka ce an samu gawa mutum. Ina fata an ɗauko su ne ko? A wai su waɗanda na
Tudun hagu.
Don hagu.
An ba da
Jami'an tsaro za a
Gaskiya.
Suna can yanzu ko?
Can ya zan adaba.
Ba jami'an tsaro mai ya to mai. Assalamu alaikum.
Zamani abokin tafiya, ina al'ummar jihar Zamfara da sauran masu yada zango ga harka ta kasuwanci ko saye da sayarwa da mu'amala, ga masu tafiya daidai da zamani da abin da zamani ke yi wa ado daidai da tsari. Abubakar Kadawo Communication ake magana, wajen da suka shahara ga harkar POS, a baha kuɗi ko a cire ma a kalahe, har ma da transfer. A Abubakar Kadawo Communication ana rajistar layi kama daga MTN, Glo, Airtel da PUK, da ma layin da aka rufe a dawo maka da shi a kalahe ka yi hulɗa nan take. Haurayo kuma a Abubakar Kadawo Communication ana welcome back na MTN, Airtel, Glo, Etisalat tare da yi maka katin shaidar zama ɗan ƙasa, wato National ID card. Maza ku hanzarta tuntuɓar Abubakar Kadawo Communication domin biyan buƙatar ka a kalahe. Babu share zuwa ko kwashe awoyi kana dakon jira ta fannin rijistar layi, yi maka welcome back ko harkar POS. Je ka gare su a kalahe, za ka samu waraka da biyan buƙata nan take. Adireshin su na nan bakin asibitin Farida, hanyar shiga Jari Bola, ko kuma a tuntuɓi lambobin waya 07066507507 ko 07067526646. Abubakar Kadawo Communication naku ne kuma gwaninku abun yin hulɗa.
Sauki ya taho, ku zo al'umma.